Bai tsaya ko ina ba sai garin da ake kiransa Tilmisana. Ya shiga garin Tilmisana, nan ma Tilmisana ya zauna shekara ɗaya, duk malaman garin su zama almajirai. To daga Tilmisana ya Shehu Tijjani yana nan, sai ran shi bai ge shi, ya kamata je in ziyarci kakana manzon Allah in sauke farali. Shehu Tijjani daga nan, daga Tilmisana sai tsallaka sai Misra. Da ya je Misra sai haɗu da waliyi na Misra na wannan lokacin, ana kiran Shehu Mahmudul Kurdi. Shi Shehu Mahmudul Kurdi yana ganin Shehu Tijjani sai ce, "Kai, na gane ka, na san ka da kana kaman tama ne, sai na raka ka, sai na mai da kai tangara." Sai ce haka ne. Sai ce Shehu Tijjani, "Ƙara tafiya, matsayinka na da girma da shawar tafiya, ci gaba, ci gaba da tafiya." Sai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana nan, sai shi wannan Mahmudul Kurdi yana da ɗariƙa da ake kira ta Halutiya. Sai ba Shehu Tijjani izini, ya mai da shi muƙaddami a ɗariƙa Halutiya. Shehu Tijjani na nan, daga nan, daga Misra, Shehu Tijjani sai hau ruwa ya tsallaka ya je Makka don ya yi aikin haji. Da ya je aikin haji, yana shiga Makka sai ya haɗu da waliyi na wannan lokaci, ana kiran shi Abdulkarimu Sammani. Shi ma daga to shi Abdulkarimu Sammani ya hau matsayin shi na wilaya, matsayin shi ya ƙare, fuskan shi yana wuta, in ka ido da shi zaka ƙone. Sai zama ba a gani shi sai almajirin shi a ɗaki. Almajirin shi ne kaɗai ke shiga, shi ma zai shiga sai dai sako ta risala, ya rubuta mai takarda ya turo mai ta ƙasan ƙofa, shi ma ya rubuta mashi, ya rubuta mashi. Da Shehu Tijjani ya shiga Makka, ka san waliyai suna ganin juna ta baɗini. Shehu Tijjani na shiga sai ya gane Shehu Tijjani ya shigo, sai kira almajirin shi, sai ba shi takarda, ya ce, "Ka je hema na mutanen Magrib, ka ce ina ne hema mutanen Magrib. In ka je wurin ka ce ina Shehu Ahmad Tijjani, ka ba shi wannan takarda." Shi sai je, da ya je hema mutanen Magrib ya ce, "Waye Shehu Tijjani a cikin ku?" Sai ce, "Gani." Sai ba shi takarda. Abin da ya rubuta a ciki, shi shehu na Abdulkarim Samani ya rubuta cewa, ya ce, "Kai Shehu Tijjani, kai ne magajin mukamina, kai ne magajin haskena, kai ne magajin ilimina, kai ne magajin halayena. Ni nawa ya kare, dama ba wanda ya rage nake jira sai kai, kai ne nake jira. Lokaci na zan mutu ranar Idi, ranar 12 ga watan Zulhajji. In na mutu ka zo ka tsaya, ka zo ka tsaya, ina so a yi sallan gawa na tare da kai." Shi ke ya ce, "Ga ‘'ya'yana nan, Allah kar ka wuce, kai masu wasi, kai masu addu'a, kai masu, ka sa masu albarka." Shi ke nan Shehu Tijjani ya koma. Ana nan kuwa sai aka ce ma Shehu Tijjani, ai wannan wali ya rasu. Shehu Tijjani ya zo jana'iza. To kafin nan da shi wali nan ya ba Shehu Tijjani wasiƙa, sai Shehu Tijjani ya ce ma almajirin, mu je. Sai sa shi gaba, suna shiga, Shehu Tijjani zai shiga cikin gidan, sai a dakata, ba a shiga, ba a gani shi, yau shekara kaza kenan ba a gani, bari dai in je in gaya mashi. Sai rubuta takarda ya ce, "Gashi mun zo." Ya tura wa shi ma, sai sake rubuto mashi abin da ya rubuta nan. Sai almajirin ya duba, ya ga Shehu ya shehin siyasa, "Kai ne magajin ilimina da halayena da haskena, kai nake jira kawai." Ya ce, "Gashi nan." Ya ce, "Ka bashi." Da almajiri ya karanta sai ki, "Haba Shehu, ai ba kai adalci ka ji ba." Almajiri ke gaya ma shehin shi irin wannan magana, wai bai kyauta wai shi. "Shehi, mene maka?" Sai ce, "Me ya faru?" Sai ce, "Yau ba ni ina maka hidima yanzu wajen shekara 12 kenan, baka ce ni ne magajin ilimin ka ba, magajin halayenka, sai wani bako can da baka sani ba." Sai shehi ya ce, "Kai, ishiru, baka san shi ba ne, da ka san shi da baka faɗi haka ba. Kayan shi ne na bashi,